Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ga ci gaban littafin tarihin haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗin mai tarin albarka. Kamar da kuka sani, a kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malamanmu wanda suke ba da gudunmawa matuƙa a cikin wannan channel ɗinmu. Algafarta malam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Summa ulhima, sannan aka yi mai ilhama, bi kitabati, da rubutu, ma ya kunu, abin da yake kasancewa, ma huwa ka'in, da abin da zai kasance a baya, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alƙiyama, hatta ala amril kitabi, har al'amarin rubutu ya komo, ila zikira ahwalil umami, ya zuwa ambatan haluluwan al'ummoma. Faka taba finnirani, sai ya rubuta ga 'yan wuta, anna atqiyahum, cewa masu sabansu, wa mudiihim, da masu bin su, fil jinani, 'yan aljanna ne, wa anna usatahum, cewa masu sabansu, wa bugatahum, da azzalimansu, fin nirani, 'yan wuta ne, hattantaha ila ummati sayyidina Muhammadin, har ya kai ga al'ummar shugaban Annabi Muhammadu alaihi salam, aminci Allah tabbata a gare shi. Fa arada, ya so, an ya kutuba, ya rubuta, ala zalikan nis'i, a bisa wannan tsari. Fahudi ba minal janabil akrami, aka yi zance da shi daga janibin Ubangiji mafi girma. Ta'addabi ya kalami, yi ladabi ya kai alƙalami, ya kalami, ya alƙalami, uktub fi haqqi ummati habibi Muhammad, rubuta a cikin haƙƙin al'umman masoyina Annabi Muhammad, ummatun muznibatun wa rabbin gafurin, al'umma ce mai yawan zunubi, Ubangiji mai yawan gafara. Bashir lana ma'ashar al-islam, inna lana min al-inayati rukunan ghayra manhadimi, lamma da Allahu da'ina li da'ati bi akramir rusuli, kunna akramal umami. Walamma arada al-maula, yayin da Ubangiji ya so, an yaj'ala fil ardi halifata, ya sanya halifa a bayan ƙasa, wa an yuzhira lil wujudi hadhihi halifata, ya bayyanar mahalitta da wannan samuwa, li yashrifa al kaun, domin halitta ta ɗaukaka, bi maulidi zatil muhammadiyyati, da haihuwan zati na muhammadiyya, ash-sharifati, madaukakiya. Amara Azra'ila, sai ya umarci mala'ika Azra'ilu, a hadal mala'ikatul kirami, ɗayan mala'iku masu halin girma, alaihi salam, amincin Allah tabbata a gare su, bi an ya ƙabila, da ya damƙa, min jami'i amkinatil arli, ga dukkan bagiran ƙasa, ma ta sharrafa bil qabli, abin da ya ɗaukaka, abin da zai ɗaukaka da wannan damƙa. Famta salal amr, sai ya bi umarni. Wa nazara ila al sai ya sauka ƙasa. Wa ahaza min jami'i nawahiha, sai ya ɗebi duk nau'in da ka sani, kamar baƙar ƙasa, jar ƙasa, farar ƙasa, kowane irin launi ne ya ɗiba ya haɗa cakuɗa. Mina ɗuli lil ardi, ta tsayi da ta faɗi, ƙablata turabi, damƙi na turɓaya, azzawayal arliyati, ta bayan ƙasa, litakuna minhu zatul adamiyyat, domin zati ta Adamu ta zama daga wannan damƙar. Sun ma'amarar maula, sannan Ubangiji ya umarci, sun ma'amarar maulal malaka, sannan Ubangiji ya umarci mala'ika Jibril alaihi salam, mala'ika Jibril, amincin Allah tabbata a gare shi, an yanzu da ilal arli, ya sauka zuwa ƙasa, bi jama'atin, a cikin wasu taro, min sadatul mala'ikati, na daga shugabannin mala'iku, almuttasifina bi kamalil adabi, waɗanda yake su an siffanta su cikakku ne da cikan ladibba. Wa an ya awuza min ashrafi makani, da ya riko da mafi ɗaukakan wurare, fil arla, ƙasa, ƙablata turabin, damƙi na turɓaya. Fanazala bil mala'ikatul ma'amurina, sai mala'iku abin umarni suka sauka, ilal buqatul muqaddasati, ya zuwa bagire wacce take tsatsarka, allazi ya qabr sayyidil mursalin, wacce ita ce kabarin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ahaza ma umira bi ahazi, sai ya ɗeba abin da aka umarce shi da ɗibarsa, min tilkal qablati, na wancanin ka damƙa, allati hiya abyalil Min fillati, wacce take ta fari daga azurfa.
Na'am.
Wasa ida biha, ya hau da ita, wato ya hau sama da ita kenan, ila aini tasnimi, ya zuwa wani marmaro da ake ce da shi aini Tasnim, fi jannatin na'imi, a aljannan ni'ima. Fa'ujinat bima'iha, suka kwaɓa ta da ruwanta, wa gasaluha, suka wanke ta, fi jami'i anharil jinani, a cikin dukkan ƙoruman aljanna.
Na'am.
Hatta sarat kal kawkabid dirriyu, ta yi tas har ta zama kaman tauraruwa mai bubbugan haske.
Na'am.
Fil bariki walla ma'ani, a cikin haske da kuma kyalkyali. Wasara biha Jibrilu, sai mala'ika Jibril ya tafi da ita, ma da'ifata minal mala'ikatil abrari, tare da wasu yanki na daga mala'iku kubutattu, fis samawati, a cikin sammai, wal arlina, da ƙasai, wal bihar, da tekuna, wasa'iril aqdar, da tarsashin nahiyoyi. Liya umma sa'iril anami, domin albarkan abin ya gama halitta, bi sharafa hazihi dinatul muhammadiyyati, da ɗaukakan waccan nan laka wacce take na Annabi Muhammadu alaihi salam, aminci ya tabbata a gare shi. Fa atarfa bi falali, ya firci da fifikansa, fi alamil gaibi, a cikin alamil gaibi.
Na'am.
Sa'iril arwahi, sauran rahika. Wa ahaza ala sadati hal misaqa, ya riƙe alƙawari a bisa shugabanninta, bi mutaba'atin, da bibiya, qabla hululiha fil ashbahi, kafin bayyanata a cikin kama. Summa dummat hazihi dirratul makanunatu, sannan wannan waccan nan lu'ulu'a aka tara ta, ila dinatil adamiyyati, zuwa laka na Adamu almasunata, abin kiyayewa.
Na'am.
Wasu wiral jasadil adamiyyu, aka suranta jikin Adamu, biyadil qudrati, da hannun iko. Wa wudi an nuril muhammadiyyu, aka sanya hasken Annabi Muhammad, allazi huwa asalil anwari, shine asalin hasake hasake, fi silbi hazal jasadil karimi, a cikin wannan jiki mai girma.
Allahu akbar.
Allazi wuliqa, wannan da aka halce shi, fi ahsani taqwimi, a cikin mafi kyawun daidaici. Wa umira al mala'ikati bis sujudi, aka umarci da mala'iku da su yi sujjada, tashrifa li sayyidil wujudi, dan ɗaukaka ga shugaban, dan ɗaukakawa ga sayyidul wujudi. Fasajadu, duk suka yi sujjada, ɗibqa ma umiru bihi, daidai da yadda aka umarce su da shi. Wa bis sujudi lahu zafira kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin siyasa mababban rabo, bi kamali marbubi, da cikan abin da yake nema. Sharrafa Allah bis sujudi ila Adama ahlal kamali min amlakihi.
Na'am.
Wa habahum bil imtisali ridahu fa ala qadruhum ala aflakihi. Summa saratul mala'ikatul kiram, sannan mala'iku masu girma ta tafi, tasdafu wara a zahar Adamu alaihi salam, suna yin sahu a bayan Annabi Adamu, amincin Allah ta tabbata a gare shi, bin nazar, da kallo, linnuril muhammadi, da haske na Annabi Muhammadu, almustauda'i fi sulbihi, wadda aka ajiye shi a cikin tsatsan shi. Fasa'ala Adamu maulahu, sai Adamu ya tambayi ubangijin shi, hina alima bisdifa'i, lokacin da ya san cewa Allah ya zaɓe shi, an yakshifa lahu, ya yayi a gare shi, an mujibis difafil mala'ikati, abinda yake wajabta sau min wara'i, a bayan shi. Fa ujiba min alhadarat, aka an sami shi daga hadaran Ubangiji, inna mala'ikati, cewa mala'ikuna, yanzuruna ila nura habibihi Muhammad, suna duba ne zuwa hasken masoyina Annabi Muhammadu, allazi auda'atuhu fi silbika, wanda na ije shi a cikin tsatsanka. Wa sofa ya hariju, da sani zai fita, min silbin, daga tsatso, ila silbin, zuwa tsatso, mutaqalliban fis sajidina.
Na'am.
Yana jujjuyawa a cikin masu sujjada. Wa huwa hatimin nabiyyin wal mursalina, shine cikamakon annaba da manzanni. Fas'ala Adamu rabbahu, sai Adam ya roki ubangijin shi, an yaj'al hazan Nura, ya sanya wannan haske, fi jabhati, a goshin shi, litawajihawul mala'ikatu, domin mala'iku su komo ta gaban shi su riƙa muwajaha da shi, na muwajaha da su.
Na'am.
Fanuqilan nuru, sai aka cire wannan, fanuqilan nurul makanun, sai aka cire wannan hasken abin boyewa, Bi jabhati, a goshin shi. Wata sharrafat bi zalika, sai goshi ta ɗaukaka da haka, likauniha mahallin sujudi, zamawanta bagiran sujjada, lil maulal ma'budi, ga ubangiji da ake ma bauta. Wa ashraqa fi jabhatihi musli shamsil munirati, sai wani abu ya haskaka a goshin shi misalin hasken rana wacce take shayayya. Sun masa'ala min rabbi ala, sannan ya roƙi ubangijin shi, sannan ya tambayi ubangijin shi maɗaukaki, an yankula zalikan nuru nurul abaha, ya ciri wannan haske ya zuwa ga yatsa, ila ulwin, ya zuwa ga gabbai, min a'da'i, daga gababuwarsa, yumkinu lawun nazar ilaihi, wanda duba gare shi zai yiwu masa. Yumkinu lawun nazar ilaihi, wanda duba zuwa gare shi zai yiwu masa. Liyata na'ama bi ru'yati, domin ya ni'imci da ganinsa. Fanu kila ila asbi'ihi, sai aka cira ga yatsan shi almusabbihati, wacce ake tasbihi da ita. Wata sharrafat bizalika, sai ta ɗaukaka da haka, litaharrikiha, saboda ana mamotsa ta fi tashahhud, a cikin tahiyya. Bil isharati lit tauhidi, da ishara da tauhidi. Summa zayyinat, sannan aka ƙawata ta bi baqiyatin nuri, da ragowan hasken, asabi'a wal baqiyat, da sauran yatsun shi. Fawudi a nuru Abubakar, sai aka sanya hasken Abubakar fil wusda, a tsakiya. Wa nuru Umar al-Faruq, hasken Umar al-Faruq fil binsar, a binsari. Wa nuru Usman, hasken Umaru fil hinsari, a hinsari. Wa nuru Ali, hasken Ali kuma fil ibhami, a babban yatsa. Wa zalika min sirri hilafatihim, wannan yana daga sirrin halifofinsu, ani nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Lamma tamma halqu sayyidina Adam alaihi salam, yayin da halittar shugaban annabi Adam ya cika, wa wudi a fiyin nurul muhammadiyyu, sai aka sanya haske na Adam Muhammad fi ahsanin tizami, a cikin mafi kyawun tsari. Dafat bihil mala'ikatu, sai mala'iku suka gewaye shi. Dafat bihil mala'ikatul kiram, sai mala'iku masu girma suka kewaye shi, fi biqa'il arli, a bagirran ƙasa, was samawati, da sammai, kulliha, dukkanta, miqdari mi'ata amin, gwargwadon shekara 100, hatta waqafu bihi, har suka tsaya da shi, ala kulli shay'in min ajaibi ma hulika, na daga abubuwan mamakin mamakan abinda Allah ya halitta. Min asalil anwar, na daga asalin hasake hasake. Wato an ce hasake hasake, ana nufin haskake haskake kenan. Wa allama wallahu min al-asma'i, Allah sanar da shi sunaye, wal musammayat, da ababan ambato, ma lam ya'lamu gairuhu, wanda ba a sanar da wani shi ba, minal mala'ikatil abrar, na daga mala'iku kubutattu. Walamma wasalu bihi, yayin da suka zo da shi, libabil jannati, kofan aljanna, alƙallawa alayyin nu'asa, sai Allah jefa gengedi a idanuwarsa. Wa ahazat aidahu sunat, sai gengedi ta kama idanuwarsa. Fa halaka min wa Hawwa alaiha salam, sai aka halicci Hawwa'u daga gare shi, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Min dal'iyil yusra, daga haƙarƙarin shi na hagu. Falamma habba min naumihi, yayin da ya farka daga baccin shi, ra'aha inda ra'asihi, sai ya ga Hawwa'u nan ga kansa, ka ahsad ma halaka Allah, mafi kyawun abin da Allah ya halitta. Faqala laha, sai ya ce mata, man anti, waye ke? Qalat, sai ta ce, ana zawjatuka, ni ne matarka. Halaqani Allahu laka, Allah ya halicce ni ne maka. Taskun ilayya wa askunu ilayka, ka natsa zuwa gare ni, ni ma natsa zuwa gare ka. Wa qalat al mala'ikatu, sai mala'iku suka ce, inda zalika, nan ga haka, ya Adam, ya Adam, ma hazihi, wace ce wannan? Faqali, ya ce, imra'atun, mace ce. Qalu, sai suka ce, lima summiyat bi zalika? Me yasa aka ambace ta da haka? Qala, ya ce, li'annaha wuliqat min al-mar'i, domin an halice ta ne daga mutum. Qalu, sai suka ce, wa masmuha, wane sunanta? Qala Hawwa'a, sai suka ce Hawwa'u. Li'annaha wuliqat min hayyin, Saboda an halicce ta daga rayayye.
Allahu akbar.
Qalu, sai suka ce, atuhibbuha, shin kana son ta? Qala na'am, yace eh, ina so. Fa kana laha ni'mal muhibbu li'annaha satahmil zaka nuru minhu wa tahfazhu, fa akrim biha min zawjati sharafat bihi wa akrim bihi zawjan biha al-insan yalhazu. Walamma rama al-qurba minha, yayin da ya nemi kusanta daga gare ta, dalabat minhu al-mahara, sai ta ce ina sadaki. Fa qala, sai ya ce, ya rabbi, ya ubangiji, ma za udiha, me zan bata? Qala, ya ce, ya Adama, salli ala habibi Muhammad.
Allahu akbar.
Kai salati akan masoyina Annabi Muhammadu ibn Abdullah dan Abdullah 20 marratan, so 20. Fa fa'ala, sai ya aikata. Inda zalika zawwajaha Allah iyahu.
Allahu akbar.
Nan ga haka sai Allah ya aura mishi ita.
Na'am.
A azim bihi min sadaqin qad gada samana wala sadaqa law balin yu'adiluhu, fa kana maharan mubarakan laha wa bihi li adama tamma ma gada yuhawiluhu.
Na'am.
Summa hadaba alhaqu, sannan ubangiji ya huduba hudubatar rida, huduba irin ta yadda, wabqa ma jarabi yilqada, daidai da abin da ya gudana da shi. Faƙala, sai ya ce, alhamdu sana'i, godiya kirari na ne, wal azamati izari, girma gyauto na ne, wal kibriya urida'i, girman kai mayafi na ne, wal halqu kulluhum abidi, halitta dukkanin su bayina ne, wa ima'i da kuyangina.
Na'am. Na'am.
Ishhadu ya mala'ikati, ku shaida ya ku mala'ikuna, wa hamalata arshi, ya ku madauka al'arshi na, wasu kanis samawati, ya ku mazauna sammaina.
Na'am.
Anni zawwajta Hawwa'a, ni na aurarwa, anni zawwajta Hawwa'a amati abdi Adam.
Na'am.
Ni na aurarwa baiwa na wa bawa na Adam, badi a fitrati, shine kayataccen halitta na, wa sun ayadi, da nayi da hannuna, ala sadaqi taqdisi, bisa na yanka mishi sadaqi na tsarkake ni.
Allah. Allahu akbar.
Wa tasbih, da mini tasbih, wa tahlili, da mini hailala. Ya Adam, ya kai Adam, iskun anta wa zawjikal jannata, ka zauna kai da matanka a aljanna. Wala zala Adamu ma'a, Adam bai gushe ba tare da ita, fi hairin wa ni'matin, a cikin alhairi da ni'ima.
Na'am. Na'am.
Hatta dallahu malla'inu bi gururin, har dai la'anan ne ya ruɗe su da ruɗi, wato shedan kenan.
Allahu akbar. Na'am.
Hasadan lahuma,
Na'am.
dan hasada gare su, fi ma ra'ahuma fihi min ni'imati wasururi, cikin abin da ya gani na daga ni'ima da farin ciki.
Na'am.
Ba da madiri da minar rahmati, bayan an kore shi daga jin kai.
Na'am.
Li ajli Adamu alaihi salam, saboda girman Annabi Adamu, amincin Allah ta tabbata a gare shi, limtina'ihi min sujudi, saboda hannuwan shi daga yin sujjada.
Na'am.
Wato an ce ma Annabi Adamu sujjada ya ƙi.
Na'am.
Su mala'iku da suka yi sai suka sami ɗaukaka. Allazi tasharrafat bihil mala'ikatul kiram, wanda mala'iku masu girma suka yi suka samu ɗaukaka.
Na'am.
Fakana min farahi Iblis, ya kasance daga farin cikin Iblis almadarudi, korarre, min rahmatillahi, daga rahaman ubangiji.
Na'am.
Muhalafatuhuma fi zahiri, sabawansa a zahiri.
Na'am.
Bima nahahuma anhu Allah, da abinda Allah ya hane su gabarin shi.
Na'am.
Walam ya alama fi tilkal muhalafatin nafsaniyati, bai san abin da ke cikin wancanin ka sabawa an nafsaniyati irin ta mutum, min subuti sirrin hilafati, na daga sirrin hilafa an rabbaniyati ta ubangiji. Liya qaliyallahu amru, dan Allah ya hukunta lamarinsa, wa yuzhira lil wujudi sirrahu, ya bayyanar wa halitta da sirrinsa, ala wabqi ma qadahu, daidai da yadda ya hukunta shi, fi sabiqil ilmi, a cikin marigayin sani, min ijadin nasalil adami, na samar da ɗan adam.
Na'am.
Lil iyani, ya zuwa sararin gani, wata sharifi, da kuma ɗaukaka shi, bi wujudi sayyid walad Adnan, da samuwan shugaban 'ya'yan Adnan, sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Summa inna Allah ta'ala, sanna Allah madaukin sarki, ba'da ma radda nurul habibi, bayan ya maida hasken masoyi, ila silbi Adama alaihi salam, Ya zuwa tsatsan Adam, amincin Allah ta tabbata a gare shi. Ƙala lau, ya ce gare shi: taɗa har ya Adam, yi tsarki ya kai Adam, wasabbi, kai tasbih, wa qaddis, ka tsarkake ni, wagasha zaujataka, ka tsarke wa matanka, ala daharatin minka, bisa tsarki daga gare ka, wa min hada ita, fa inni muhrij minka zalika nurul mahmuda, ni mai fitar da wannan haske ne daga gare ka abin godewa. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A nan ne muka zo dakatawa a cikin wannan karatu. ‘Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban wannan karatu da za mu kawo muku a wannan channel ɗin namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.